Fully funded scholarship program a Jami'ar Khalifa University wanda ke garin Kano, Nigeria, ƙarƙashin gidauniyar Abdulsamad Rabiu Initiative wanda aka fi sani da ASR Africa Program. Cikin wannan bidiyon za mu exploring na wannan scholarship wanda ke ƙarƙashin gidauniyar Abdulsamad Rabiu Initiative wanda aka fi sani da ASR Africa Program. Za mu duba wannan scholarship da kuma benefit na wannan scholarship, sannan eligibility criteria na wannan scholarship da kuma takardun da ake buƙata na applying wannan scholarship, sa'annan yadda ake applying wannan scholarship step by step. Subscribing wannan channel domin samun study abroad opportunities and more. Za ka iya joining namu through WhatsApp group, link a cikin video description. Ita wannan scholarship na Jami'ar Khalifa University wanda ke garin Kano a Nigeria tana ƙarƙashin gidauniya ko kuwa foundation na Abdulsamad Rabiu Initiative wanda aka fi sani da ASR Africa Program. Wannan scholarship yana ba wa ɗalibai opportunity na karatu a wannan jami'a na Khalifa Isiyaku Rabiu University wanda ke garin Kano a Nigeria. Zai ba su daman kammala karatu su completely kyauta, tuition fee daga farkon semester zuwa ƙarshen semester ƙarƙashin wannan scholarship. Eligibility criteria ko kuwa sharuɗan applying wannan scholarship wanda ke ƙarƙashin gidauniya na Abdulsamad Rabiu Initiative a Jami'ar Khalifa University wanda ke garin Kano a Nigeria. Daga cikin waɗannan eligibility criteria ko kuwa sharuɗa, abu na farko, mutum ya kasance ɗalibin wannan university ko kuwa Jami'ar Khalifa University, ko kuwa wanda ya samu admission a cikin wannan jami'a ta Khalifa, ko kuwa mutum ya kasance wanda ke neman applying wannan university, wato wanda bai da admission kuma ba ɗan makarantan ba. So ga mutanen da kuma fresher, ɗaliban da suke ƙoƙarin neman shiga wannan jami'a, suna daga cikin waɗanda za su iya applying na wannan scholarship. Amma daga cikin sharuɗa shine, abu na farko, mutum ya kasance yana da 8 credit a WAEC ko NECO, sa'annan yana da score na JAMB around 200, ya zama kasance minimum, kada ya kasa da 200 score na JAMB nasa. Waɗannan su ne requirement ko kuwa eligibility criteria, sharuɗan applying na wannan scholarship da ke Jami'ar Khalifa University wanda ke garin Kano a Nigeria ƙarƙashin gidauniyar Abdulsamad Rabiu Initiative. Required document ko kuwa takardun da ake buƙata na applying wannan scholarship wanda ke Jami'ar Khalifa University a garin Kano, Nigeria, wanda ke ƙarƙashin gidauniya ko kuwa foundation na Abdulsamad Rabiu Initiative. Daga cikin waɗannan required document ko kuwa takardu akwai proof of identity, wannan ko da ya kasance international ID card naka, ko kuwa passport, ko kuwa national ID card, ko kuwa school ID card. Duk wani ID card wanda ke nuna proof of identity naka shine za ka saka ta matsayin proof of identity. Abu na biyu kuma, za ka kawo indigene certificate. Indigene certificate shine takarda na biyu da ake buƙata a cikin application na wannan scholarship. Sa'annan akwai letter of intent, letter da yake nuna manufanka na applying wannan scholarship a wannan jami'a ƙarƙashin wannan gidauniya. Sa'annan recommendation letter, wato letter da yake nuna ɗaya daga cikin waɗanda suka karantar da kai, malamanka ko kuwa manyan makarantu suka rubuta game da kai ta wajen nuna ƙoƙarinka a karatu da kuma abun da ya shafi academics, ko kuwa gurin aiki da kake yi wanda ya shafi aiki na academics, wanda suka nuna kwazonka da kuma interest naka game da irin waɗannan abubuwa. So wannan recommendations letter wani ne zai rubuta maka wanda ya san ka academically ko kuwa by working experience, sai rubuta addressing na wannan scholarship board, sa'annan kuma ya recommending da sunanka cikin wannan letter. Sa'annan shi zai providing na identity nasa, kamar sunansa, inda yake aiki, position nasa da kuma contacts detail. Sa'annan zai baka wannan layi, zai baka wannan letter, kai kuma sai kai uploading a cikin wannan application portal. Idan kana buƙatar mu baka wannan recommendations letter a cikin wannan organization namu ko kuwa agency, muna da section da za su provide maka da recommendation letter a matsayin academic advisor, wato wanda ke baka shawarwari game da neman karatunka na gaba. So wannan shi ake cewa academic advisor a wannan agency namu. So za mu yi mentoring naka na few minutes, sai mu baka wannan recommendation letter, za ka iya amfani da ita wajen application na wannan scholarship.
So za ku iya tuntuɓar mu a agency namu domin samun wannan letter. Zan saka number waya wanda za ku iya kira ko za ku iya tura sako through WhatsApp. Za a iya tura muku wannan recommendations letter. So ku yi checking a cikin description na wannan video. Sannan daga cikin waɗannan required document akwai academic CV ko kuwa curriculum vitae. So wannan CV ba irin wannan da muka saba amfani da ita wajen applying na ayyuka, jobs opportunities da sauransu ba. Wannan specifically yana buƙatar mutum ya zama ya saka abubuwan da ya shafi academics, sa'annan da extracurricular activities. Waɗannan abubuwan ne za su nuna potential naka da kuma nuna academic capability da ability ka. So daga ciki sun yi highlighting cikin wannan scholarship description na mutum ya zama akwai shi da irin wannan extracurricular activities. So duka za su kunsha cikin wannan. So akwai tsarin da ake bi na rubuta academic CV wanda ya sha bamban da job CV. Idan baka san yadda ake yin wannan ba, akwai bidiyon da muka yi bayani game da yadda ake rubuta academic CV completely, so za ka iya dubawa cikin wannan channel. Sannan kuma idan kana bukatan kawai ya tura maka template na academic CV, sai kawai ka yi editing, ka sa sunanka da irin abubuwan da ya kamata. So akwai academic CV template wanda muka yi preparing a cikin wannan agency na mai suna Hausali Edu Travels, wanda da wannan academic CV an samu scholarship da ita da dama daga ƙasashen waje. So za ka iya amfani da wannan academic CV domin ka iya preparing na academic application naka na wannan scholarship. Same thing, za ka iya samun link na wannan academic CV domin kai downloading a cikin link description na wannan video. Sannan abu na ƙarshe, academic documents naka ko kuwa academic certificate, su ne abubuwan da ya shafi takardun da muka yi bayani nasu a baya, wato WAEC ko NECO da kuma JAMB score naka. So waɗannan su ne takardun da ake buƙata na applying wannan scholarship ta Jami'ar Khalifa University wanda ke garin Kano a Najeriya, ƙarƙashin gidauniyar Abdulsamad Rabiu Initiative. Benefit na wannan scholarship wanda ke Jami'ar Khalifa University wanda ke garin Kano a Najeriya, ƙarƙashin wannan gidauniya na Abdulsamad Rabiu Initiative. Daga cikin waɗannan benefit ko kuwa fa'idan da mutum zai samu idan ya enrolling cikin wannan jami'a ta Khalifa University ƙarƙashin wannan scholarship. Abu na farko, za su ɗauke mai kuɗin makaranta ga baki ɗaya. So ɗalibi daga farkon shekara na karatu har zuwa ƙarshen shekara bai biya kuɗin makaranta ba. So completely kuɗin makaranta an ɗauke masa. Sannan abu na biyu, wannan scholarship an ware ne ma mutum 500 a cikin Najeriya gabaki ɗaya, for whole Nigerian student. So yadda kuma suka yi balancing na wannan ɗaliban su ne 60% na wannan ɗalibai mata ne za a ba su, sannan 40% na wannan ɗalibai maza ne za a ba su. Sannan regional diversity na wannan scholarship, mutum 100 mazauna garin Kano, sannan sauran 400 ma sauran jihohi wanda ke ƙasar Najeriya. So wannan su ne focus na wannan scholarship da kuma benefit na wannan scholarship na Jami'ar Khalifa University wanda ke garin Kano a Najeriya, ƙarƙashin gidauniyar Abdulsamad Rabiu Initiative. Yadda mutum zai bi domin ya yi applying na wannan scholarship step by step ga sunan kamar haka. Wannan shine official portal na wannan scholarship, wanda ko da yaushe idan ka shiga za ka samu wannan portal kamar yadda yake haka. Sai dai kawai wannan scholarship ana buɗe ta ne daga wani lokaci zuwa wani lokaci. Sa'annan tsakanin buɗewa da rufewa baya zama wani lokaci ne mai tsawo. Sometime yakan kasance kwana 10, wani lokaci kuma less than kwana 10, wani lokaci kuma yakan kai around kwana 15. So idan mutum ya samu ya shiga wannan portal, zai danna wannan guri na farko inda aka rubuta apply. So idan ka danna gurin da aka rubuta apply, immediately za ka gani idan portal ɗin an buɗe scholarship ɗin a wannan lokaci da kake applying, za ka gani an nuna maka date na farawa da kuma date na rufewa. So ko da yaushe idan ka shiga za ka samu current date na buɗewa da kuma na rufe wannan scholarship. So abu na farko idan ka shiga wannan official portal, na biyu kuma sai ka yi selecting na scholarship application category, ma'ana wani category ne kake applying, sabon ɗalibi ne ko kuwa ɗalibin wannan makarantar ne ko kuwa wanda ya samu admission. So za ka samu guraren da aka bayyana wanda mutum ya kamata ya taɓa ya latsa domin ya kai ya fara wannan application. Abu na gaba kuma, bayan ka danna wanda ya kamata ka danna, zai baka application form online, sai ka yi filling, Ka sa irin su biodatan ka, personal information da sauransu. Sa'annan za su baka daman gurin da za ka yi uploading na duk takardunka. Bayan ka yi uploading na waɗannan takardu gabaki ɗaya, sai ka yi clicking na submission na wannan scholarship. Wannan su ne general steps da mutum zai bi domin ya apply na wannan scholarship. Wannan shine pejin da idan mutum ya taba apply zai kawo shi nan na farko. So kamar yadda kuke gani, ga wasu wato gurare guda uku wanda aka saka. Na farko, "Click for apply as a JAMBite", ma'ana idan mutum yana son apply na wannan makaranta bayan ya samu admission. So already yana da admission na wannan makaranta, amma yana son apply na wannan scholarship, so zai taba na farko, link na farko kenan. Na biyu kuma shine wannan idan mutum already ɗalibin wannan makarantar ne, zai danna wannan na biyu. Sa'annan link na ƙarshe shine ga ɗaliban da suke applying direct candidate na wannan makaranta, ba su da admission kuma ba 'yan makarantar ba ne. So idan mutum ya danna wannan, so zai kawo shi a wannan page, so inda zai samu gurin da zai fara uploading na sunansa da kuma abubuwan da ya shafi personal info, har zuwa inda zai fara uploading na waɗannan takardu. Ga ɗaliban da kuma suke applying wannan scholarship direct entry, ma'ana suna applying first time, ba su da admission kuma ba 'yan makarantar ba, so akwai kwasa-kwasai wanda ake offering a cikin wannan university na Jami'ar Khalifa University wanda ke garin Kano a Nigeria. Daga cikin waɗannan kwasa-kwasai, ga sunan na yaren nan, akwai irin su industrial chemistry, computer science, cyber security, software engineering, mathematics, physics and electronics, electronics and engineering, computer engineering. Then we have medical laboratory science, nurse, radiology, biochemistry, biotechnology, microbiology, forensic science. Waɗannan suna daga cikin kwasa-kwasai wanda ake yi a cikin wannan university wanda mutum zai iya zaɓa wajen application na wannan scholarship. So sai dai kowane ɗaya daga cikin waɗannan course tana da irin nata requirement na credit da ake bukata a cikin WAEC ko NECO. Da haka suka shirya wani document wanda yake a wannan daman wannan screen wanda kuke gani a sama. So zan aje link na wannan document a cikin video description wanda mutum zai iya downloading domin ya duba required credit da ake bukata a cikin WAEC ko NECO domin applying ɗaya daga cikin waɗannan courses. So idan mutum ya gama wannan duba waɗannan abubuwa, sai ya shiga portal ɗin, sai ya fara applying kai tsaye. So wannan shine scholarship na Jami'ar Khalifa University wanda ke garin Kano a Nigeria, ƙarƙashin gidauniyar Abdulsamad Rabiu Initiative wanda aka fi sani da ASR Africa Program, wanda muka yi bayanin details, document da ake bukata, benefit da kuma yadda mutum zai yi applying. So amma idan mutum yana bukatan wani ya taya shi application na wannan university, so mutum zai yi applying through agency na mai suna Hausali Edu Travels, wanda zan ajiye lambar waya ta WhatsApp. Mutum zai iya tuntuɓa idan yana son a yi masa application na wannan scholarship. So sai ya tura da takardunsa da komai, ya biya kuɗin aiki. Bayan ya biya kuɗin aiki, sai a yi masa wannan application ta jami'an completely, a tura masa da confirmation da komai. So zan saka lambar waya ƙarƙashin wannan video description, mutum ya duba idan yana buƙatar wannan service da ma wasu scholarship wanda ba lallai sai wannan ba. Muna da scholarship application service wanda yake cover na duk wani scholarship da aka bude a duniya, muna iya apply ma ɗalibai. So sannan muna da list na scholarship wanda yake a buɗe a koda yaushe, mutum zai iya tuntuɓa domin samun list na waɗannan scholarship wanda muke da ita. So bayan ka samu wannan scholarship, kai selecting wanda kake so, sai ka tura mana document naka, mu yi maka application na wannan scholarship completely. So that's for today, scholarship in Kano fully funded. Kada ku manta da subscribing wannan channel domin samun study abroad opportunities and more.